Wannan bidiyon na gwamnoni ne da kuma shugabannin Arewa. Don haka dan Allah a yi mana tagging ɗin, sannan a yi mana sharing. Yanzu an dakatar da maganar dokan haraji, sai kuma wani mataki ya kamata mu ɗauka? Ko in ce wani mataki ya kamata ku ɗauka? Sanda aka saka dokar harajin nan, kuna ta yawo gidan jaridu, gidan rediyo, kuna cewa ba za mu iya biyan albashi ba kaza, aka yanke wannan dokar harajin kaza, mun ma nan muna biye muku, muna taya ku social media. Yanzu da aka dakatar da jin wannan doka, wani mataki ku ɗauka? Domin ba a cizon mumini a rami ɗaya. In dai kuma ba so kuke mu ci gaba da zama bayi a Najeriya ba. Ya kamata ku zo a haɗa kai a ciyar da Arewa gaba. Duk wannan maganar shiri ta ajiye ta a gefe. Wannan maganar canjin harajin, ko kuna so ko ba kwa so, somi somin hauka tofar da yawo, nan gaba za ta zo a ce za a saka ta. Yanzu kamata ya ku haɗa kai, gwamnonin Arewa da kuma shugabannin Arewa, ku samo wa arewacin Najeriya mafita. Misali, project ɗin janyo ruwa teku daga Lagos a shigo da shi arewacin Najeriya. Wanda in dai har an janyo tekun a arewacin Najeriya, ko a ina ta tsaya, kuɗin da 'yan kasuwanni suke biya, alal misali a ɗauko musu kaya daga Lagos zuwa Kano, zai ragu. Sannan kuma duk inda aka janyo wannan tashar ta jirgin ruwa ta ƙara safa, za a creating sana'o'i wanda arewacin Najeriya ne. A jawo tekun ta zama tana center a arewacin Najeriya. Na biyu, wannan aikin wutan da ake na Mambila, ku saka Bola Ahmed Tinubu pressure a ƙarasa shi. Na gaba, Bola Ahmed Tinubu ya ware maƙudan kuɗaɗe ya yi gada a Lagos za ta connecting ɗin South East ne ko South South ne. Haka ya kamata ya a wani lokacin a saka masa pressure ya zo a ƙarasa Mambila da ke arewacin Najeriya. Na gaba, akwai wannan wajen Kolmani ɗin da ke Bauchi da Gombe ɗin nan. A zo shi ma a fara haƙan ma'adanai a cikin shi. Wannan fa ba ina cewa dole su za a yi ba, ina ba da kamar hint ne, shawarwarin abin da nake tunanin ya kamata a yi. Sannan mu ma talakawa mu mai da hankali wajen noma, domin shine ɗaya daga cikin arzikin arewacin Najeriya. Wallahi tallahi, idan har arewacin Najeriya ba ta tsaya da kanta ba, wallahi in tafiya ta tafiya kuma sai mun zama aba 'yan kallo a Najeriya. To a matsayin ku na 'yan Najeriya, wace shawara za ku ba gwamnoni da kuma shugabannin Arewa, ko kuma a cikin shawarorin da na bayar, wanne kuke ganin ya kamata a assasa, wanne kuke ganin ya kamata a cire? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.